Yau kwana 3 na yi magana kan yaran da aka sace a garin Oyo. Abinda na faɗa, dama na faɗa, na ce waɗannan yaran da aka sace a garin Oyo, na ce fim ne. Na ce kuma abin da ya sa aka ƙirƙiri fim ɗin, na ce zai zo a nan gaba. To saboda haka yanzu cikin yardar Allah ni ban yi ƙarya ba, abin da na faɗa ya tabbata. Saboda abin da ya sa na ce abin da na faɗa ya tabbata shine irin sharaɗin da waɗanda suka sace yaran suka gindaya. Akwai sharaɗai guda huɗu kamar yadda aka faɗa. Duk da ni ba zan kawo sharaɗan ba saboda ba ni da lokacin kawo su, tunda sharaɗan ma abu ne wanda zaka ji ma akwai ɓacin rai a ciki, akwai rainin wayo cikin sharaɗan. Amma waɗanda suka kitsa sace yaran Oyo ɗin, dama sun kitsa su ne saboda ɗaya daga cikin sharaɗin da aka faɗa a ƙarshen maganar da su 'yan bindigar aka ce sun ce. Sharaɗin ku shine, a cikin sharaɗin guda huɗu, na hudun wai shine ba za su saki yaran ba sai an ƙaddamar da shari'ar musulunci a garin Oyo. To dama wannan shine dalilin da yasa aka sace waɗannan yaran. Kuma dama na faɗa, na ce dama akwai ajandar da ta sa aka sace yaran nan. 'Yan arewa, ku daina murnar cewa, ko kuma ku daina taya 'yan kudu rigimar cewa an sace musu 'ya'ya sai an sake su, kuma ku ji da taku rigimar. Domin ni na faɗa, na ce in ba a yi sa'a ba sai an yi amfani da sace yaran nan an yi wa 'yan arewa sharri. Kuma gashi an waye gari abin da ya faru kenan. Yanzu ba kunya ba tsoron Allah, waɗanda suka sace yaran asirinsu ya tonu. Abin da ya sa na ce asirinsu ya tonu shine ajandar su shine na farko su ɓata musulunci suna, na farko kenan. Na biyu, akwai ajandar dama da ana son a samu gabar da duk a ci mutuncin 'yan arewa, a dinga kashe su, a halatta jininsu a kudu. To yanzu kun ga an ka gabar, tunda yanzu cikin sharɗan da 'yan bindiga suka gindaya, yanzu sun faɗa sun ce an kama 'yan uwansu a wata prison da suka ambata. Bayan wannan sun ce sai an saki 'yan uwan nasu, sun ce sai an ba su naira biliyan 1, miliyan 1000 kenan. Bayan wannan sun zo sun yi magana akan wai motoci Hilux guda biyu da za a siya musu. Bayan wannan suka zo suka yi maganar cewa kuma sannan sai an kaddamar da shari'ar musulunci. To ina sanar da ku cewa wannan ita ce ajandar da ta sa aka kitsa sace wa'innan yaran. Dama na faɗa, na ce na rantse da Allah yaran nan kitsa sace su aka yi. Saboda me? Saboda ana neman wata al'umma, wasu gungun mutane da sharri. Kuma an sace yaran, yanzu sharrin ya biyo baya. Sannan tambayar da za mu yi gwamnati, wai ina sojojin Amerika da ake cewa an gayyato su don su zo ko sun shigo Najeriya don su zo su taya Najeriya yaƙi da 'yan ta'adda, suna ina? Ina sojojin Amerika? Ina Turkiya da aka ce an yi signing da ita za ta dinga ba da bayanan sirri akan 'yan ta'adda? Me yasa gwamnatin Najeriya take yaudarar mutane? Me yasa gwamnati take yaudarar 'yan ƙasa? A ce a wayi gari gwamnatin Najeriya ta rasa akan abin da za ta yaudari 'yan Najeriya sai akan rayuka, sai akan rayuka da dukiyoyinsu, sai akan mutuncinsu. Akan haka ne gwamnati za ta dinga yaudarar mutane? Ku ce yanzu in mun fuskance ku yanzu kenan, waɗannan 'yan bindigar da na kudu da na arewa da ake kitsa yin harkar ta'addancin da gangan, yanzu kenan kuna son ku ce waɗannan sun fi ƙarfin gwamnatin Najeriya, sun fi ƙarfin gwamnatin Amerika, haɗe da gwamnatin Turkiyya, duka gamin gambizar waɗannan ƙasashen guda uku? Waɗannan 'yan ta'addan sun fi ƙarfin ku duka? Na rantse da tsarkin mulkin Allah ƙarya kuke yi. Na rantse da Allah ƙarya kuke, ƙarya ku ta sha ƙarya. Babu yadda za ku kalli idanmu da gwamnatin Najeriya da gwamnatin Amerika da aka ce ta shigo Najeriya, ana tare da ita ake yin wannan faɗan, da Turkiya da rannan muka ga cewa sun zo su ma an yi signing tare da su, sun sa hannu akan yaƙi da ta'addanci. Ku kalli idan, na rantse da Allah ko shekarun mu ɗaiɗai, gwamnatin Najeriya bata isa ta kalli idan mu ta ce wai wannan yaƙin da take da 'yan ta'adda, wai yaƙin nan ya fi ƙarfin su, ya fi ƙarfin su, su da Amerika da Turkiya ba. Ku dai ku ce kurin maciya amana ne ku, ba ku shirya kawo ƙarshen 'yan ta'adda ba. Amma duk lokacin da wani ya yi magana wanda ba ɗan ta'adda ba, wanda ba waɗancan mutanen waɗanda a cikin ku akwai waɗanda suka ɗaure musu gindi ba, in dai ba haka ba, idan wani ya yi magana a gefe wacce ta ɓata muku rai, ba kunya ba tsoron Allah, za ku sa a yi tracking ɗinsa, ku zo ku kamo shi, saboda ku maciya amana ne. Za ku kamo ɗan TikTok, za ku kamo ɗan gwagwarmaya, za ku kamo wanda ya zagi shugaban ƙasa. Yanzu wanda ya kwaikwayi muryar shugaban ƙasa ma, ya ce ya sa a media ya faɗi abin da shugaban ƙasa aka ce ya ce ba zai kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro ba. Wannan faifan bidiyon, ko kuma in ce wannan faifan muryar da ya dinga yawo aka ce na Tinubu ne. Yanzu wai saboda ba kunya ba tsoron Allah, an ce gwamnati ta kama wannan bawan Allah, an ce an kamo shi, an binciko shi. Duk yadda ya saki faifan sidin ya ɓuya.
Faifan muryar da wanda ya saka ba a gan shi ba, amma gwamnati ta iya nemo shi. To na rantse da Allah, tsakanin mu da ku, billahi allazi la ilaha illa hu, ba za mu taɓa yafe muku ba. Kuma abu na ƙarshe da zan faɗa kan wannan, yana da kyau mutane su yi hankali. Ko ɗan adawa ko gwamnati, duk uban da ya zo ya yi muku kamfen da matsalar rashin tsaro, munafiki ne da hannunsa a ciki. Wallahi ko gwamnati, ko wani daga cikin gwamnati, ko wani daga cikin 'yan adawa, duk wanda ya zo ya kamfen da matsalar rashin tsaro tsinanne ne. Ku rufe ɗan iska da jifa nan da hannunsa, wallahi da hannunsa a ciki. Domin wannan rashin mutuncin tun kusan 2014 ko 12, 2012, 13, 14 to 15 ake raina kwakwalen mutane, ake musu kamfen da matsalar rashin tsaro, ake hargitsa in wannan zaɓe kusa, a hargitsa guri, a hargitsa ƙasa da gangan. Saboda me? Saboda ƙarshe akwai waɗanda za su taho kamfen, sun taho kamfen za su ce ku zaɓe mu saboda za mu kawo muku ƙarshen matsalar rashin tsaro. To ina ƙara maimaitawa, wallahi ko 'yan adawa ko waɗanda suke riƙe da madafun iko na gwamnati, duk wanda ya zo yawa mutane kamfen da matsalar rashin tsaro, kumar atile, ku tsine mai albarka, munafiki ne, ƙarya yake yi, da hannunsa a cikin matsalar. Domin babu hannunka, shekara da shekaru kuke zuwa kuna gaya mana mu zaɓe zamanin kafin Buhari ya zama shugaban ƙasa, haka gwamnatin APC, kafin APC ta kafa gwamnati, haka zo aka zo aka yi mutane kamfen da matsalar rashin tsaro, aka ce waɗannan da suke kai yan PDP ne, tsinannu ne, saboda haka su suka kawo rashin tsaro. Muka zo muka zaɓi APC 2015, aka canza gwamnati. Har yanzu gwara jiya da yau. Yanzu don wani bayi da kunya, ko daga kudu ko daga arewa, wani dan taki zaman yanzu so yake zo ya gaya wa 'yan Najeriya cewa su ƙara zaɓarsa, zai kawo musu ƙarshen matsalar rashin tsaro. To duk uban da ya zo ya mana kamfen da matsalar rashin tsaro, wallahi sun matallahi sai mun rufe shi da duwatsu. Muna gaya muku kusan da wannan. Idan za ku yi mana kamfen, ku yi mana kamfen da wani abun daban, amma wallahi ba matsalar rashin tsaro ba. Domin munafukai ne ku a cikin ɓangaren kowane ɓangare, da ɓangaren gwamnati da ɓangaren 'yan adawa. In za a zo a yi bincike na tsakani da Allah, akwai waɗanda tsinannun Allah ne da hannunsu a cikin wannan matsalar rashin tsaron. To saboda haka babu ɗan iskan da a cikin ku zai zo ya mana kamfen da matsalar rashin tsaro. An daina mana kamfen da matsalar rashin tsaro, na rantsi ba za ku sake yi ba. Wannan shine gaskiyar magana.